Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yawan yin taron kolin ƙasashen yankin tekun Gini zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da inganta tsaro a yankin. A yayin da yake jawabi a taron shugabannin ƙasashen yankin tekun Gini da ke gudana a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, Shugaba Buhari ya jaddada cewa taron na da matuƙar muhimmanci wajen magance matsalolin da ke addabar yankin. Ya kara da cewa dole ne mu ƙarfafa tarurrukan ƙungiyar ƙasashen yankin tekun Gini da na shugabannin ƙasashen yankin domin samun damar tattauna matsalolinmu da kuma lalubo hanyoyin magance su, har ma da samar da zaman lafiya da tsaro da kuma ci gaban ƙasashen yankin tekun Gini, a cewar Buhari. Shugaban ya kuma jaddada ƙoƙarin da Najeriya ta yi wajen yakar ayyukan masu fashin teku a yankin na tekun Gini, tare da yin kiran sauran ƙasashen ƙungiyar da su samar da dokoki da za su haramta fashin teku kamar yadda Najeriya ta yi. Shugaban ƙasar ya kuma yaba wa takwaransa na Ghana, Nana Akufo Addo, wanda ya jagoranci taron, a bisa yadda ya jagoranci gudanar da shi. Haka kuma Shugaba Buhari ya yaba babbar sakatariyar ƙungiyar mai barin gado, Ambassador Florence Okonga, tare da sauran jagororin ƙungiyar akan sadaukarwar da ya ce sun yi wajen sauke nauyin da aka dora musu na jagorantar ƙungiyar. To nan kuma gwamnatin tarayya ta yi wa ma'aikatan ƙasar nan ƙarin albashi da kaso 40 cikin 100, sai dai kuma ƙarin bai shafi likitoci da malaman jami'a ba. Ƙarin albashin ya shafi ma'aikatan da ke ƙarƙashin tsarin biyan albashi na bai ɗaya ne su 144,766, a yayin da kuma ƙarin zai zarce har kan alawus alawus ɗinsu. Hakan dai na nufin sauran ma'aikatan gwamnatin tarayyar ƙasar nan da ke ƙarƙashin wasu tsare-tsare ba za su mori wannan ƙarin albashi ba. An dai tsame ma'aikatan lafiya da malaman jami'o'i daga tsarin ƙarin albashin ne kasancewar ba sa ƙarƙashin tsarin biyan ma'aikata na bai ɗaya. Sauran waɗanda ba za su ci gajiyar sabon albashin ba sun haɗa da jami'an jinya, ma'aikatan jami'o'i da jami'an 'yan sanda da kuma sojoji. A wata wasiƙa da hukumar kula da biyan albashi ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Ekpo Enta ta fitar, ta ce iyakacin ma'aikata 144,766 ne za su ci gajiyar wannan ci gaba. Tuni dai ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ASUU ta yi wa wannan sabon tsarin fuskar shanu, tana mai cewa babu dalilin da zai sanya a cire ta daga cikin ma'aikatan da za su ci gajiyar ƙarin albashin, duk da cewa an yi musu ƙarin a baya-bayan nan. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya zargi gwamnatin tarayya da yunƙurin haifar da matsala, yana mai cewa ƙungiyar za ta nazarci wannan batu kuma za ta sanar da matakin da za ta ɗauka. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda 'yan daba masu amfani da muggan makamai wajen yin kwacen waya suka addabi al'ummar jihar Kano. 'Yan dabar sukan yi ta'addancin ne bayan kammala tarurrukan siyasa da makamantansu ko kuma lokutan zirga-zirgar jama'a. 'Yan sanda a jihar Kano sun kama wasu daga cikin 'yan dabar a yayin da suka yi holinsu a sashen yaƙi da dabanci na shalkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Wakilinmu Sadiq Ilyasu na da ci gaban wannan rahoto.
Cibiyar kasuwanci ta arewacin Najeriya na zaune lafiya duk da cewar yankin na fama da ta'addanci. Sai dai a kwanakin baya-bayan nan an samu ɓullar 'yan daba masu amfani da muggan makamai da suka addabi al'umma. Abu ne mai kamar wuya ka ga mutane suna tafiya suna amfani da wayar salula, musamman a cikin garin jihar Kano, saboda tsoron kar a yi musu kwacen waya, kuma a yayin kwacen akan ji wa mutane ciwo ko wani lokaci ana hallaka su. Abun ya zama ruwan dare, za ka iya zuwa asibiti ka tarar da an kai mutane da yawa waɗanda wannan abu ya faru da su. Ibrahim Idris, ɗalibi a kwalejin kimiyya da fasaha, Umar Muhammad, ma'aikaci a hukumar adana kayan tarihi ta ƙasa, Atiku Tijjani, ma'aikaci a asibitin Malam Aminu Kano, Muhammad Suleiman da ke unguwar Sharaɗa, da wani tela Abdullahi Bala duk sun rasu bayan da 'yan daba suka illata su da makamai domin ƙwace musu wayar hannu. Musa Sani ya tsallake rijiya da baya da munanan raunuka.
So ya tambaye ni ina waya. Kafin in yi yunƙurin ma ɗauko masa wayan ma, sai ya ƙoƙari kuma ya sake caka min wuƙar a cikin cikina. Ni kuma da na ga haka, Allah cikin ikonsa sai bani nasara, sai na saka hannu a daidai wurin. So wannan sai ta bashi dama sai ya yanke ni da kyau. So yana yankata da kyau. Ihun da na yi ban sani ba shi ya jawo hankalin mutane ma.
Wayannan na daga cikin 'yan daban masu ƙwace wayar da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama. A mafi yawan lokuta masu ƙwacen wayar kan ƙaddamar da ta'addancinsu bayan taron siyasa ko lokutan zirga-zirga su yi ta raunata mutane a inda wasu sukan rasa rayukansu.
Ƙarama ce a hannuna ta yanzu, ita ce ƙarama a hannuna.
To me kake da ita?
Fitowa dai muka yi amma ba mu samu kowa ba, ba mu yanki kowa da ita ba, ba wanda muka yanka da ita.
Eh to, da ke shi ne yina na farko mun je tare can Gadon Ƙaya. Muka ga wani mutum a kango yana kashi, shine muka shiga. Da muka shiga sai shi ogan na ya zare ƙarfe, ni ma na tsaya ina mai gadi. Sai ya karɓi wayar tashi. Muka ce kar ya sake ya kuskura ya biyo mu. In ya biyo mu kuma da abin da aka yi mai shi ya siya.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ya yi kira da al'umma da su ba da gudunmawa wajen tona asirin ɓata gari.
A wannan aiki da muke yi, wato na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, mu kaɗai fa aikin nan ba zai yiwu ba. Na farko sai mun samu haɗin kai na al'umma. Waɗannan da kuke gani ba fa wai ɗauko su aka yi daga wata ƙasar ko a jirgi ake jeho mana su jihar Kano ba. Dukansu a cikin garin Kano suke, unguwanninsu an sani, iyayensu ma wato an sani. Sai an taimake mu da bayanai duk inda aka ga motsi ko hanzari na irin waɗannan, wato a sanar da mu domin ganin cewa insha Allah mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun yi abin da ya kamata domin kawar da wannan wato dabanci daga jihar Kano.
Duk da cewa an kama wasu daga cikinsu kuma za a gurfanar da su, al'ummar jihar Kano za su ci gaba da zama cikin firgici har sai an yi maganin 'yan daban baki ɗaya. Sadiq Ilyasu, labaran Channels.
A nan kuma ƙarin mutum biyu daga cikin ɗaliban makarantar sakandaren 'yan mata ta Chibok a jihar Borno sun gudo daga hannun mayaƙan Boko Haram da suka sace su a shekaru 9 da suka gabata. Majiyoyin tsaro da mazauna jihar Borno sun shaida wa manema labarai cewa matan su biyu sun samu tserewa ne a dalilin tsananta lugudan wuta da sojoji ke yi a kan sansanonin ƙungiyar da ke dajin Sambisa. Wata majiyar tsaro ta ce ɗaliban da suka gudu su ne Hauwa Muta da kuma Esther Marcus. Ɗaya daga cikinsu ta bayyana cewa ɗaya daga cikinsu 'yar ƙauyen Chibok ce, ɗayar kuma 'yar ƙauyen Zilin ce. Kawo yanzu dai ɗaliban makarantar 96 ne suka rage a hannun ƙungiyar Boko Haram da ta sace su tun a watan Afrilun shekarar 2014. Makonni 2 da suka gabata rundunar soja ta Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da ƙungiyar ta bayyana cewa akwai sauran 'yan mata 98, wato akwai sauran mutum 98 daga cikin ɗaliban 'yan matan Chibok da ke hannun ƙungiyar ta Boko Haram. To a nan ma 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata kwamishiniyar ƙasa a hukumar ƙidaya ta ƙasa a jihar Bayelsa mai suna Mrs. Gloria Ezufuwa. 'Yan bindigar sun buƙaci da a ba su naira miliyan 500 kafin su sako Mrs. Gloria, wacce suka yi garkuwa da ita tare da ma'aikatanta guda biyu. An da ya sace Mrs. Gloria Ozufuwa, wacce tsohuwar shugaban ma'aikatan jihar Bayelsa ce a jihar Rivers, a ranar Lahadi a hanyarta ta zuwa yankin Brass na jihar Bayelsa daga Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Maharan dai sun yi awon gaba da ita ne tare da direbanta da ɗan aikenta, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Rivers, Grace Iringe Koko, ta tabbatar. Ta ce kwamishinan 'yan sanda na jihar ya tura runduna ta musamman domin ceto mutanen. Wasu 'yan sanda uku sun rasa rayukansu a wani hatsarin mota da ya ritsa da su a garin Kidandan da ke karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. 'Yan sandan na tafiya ne zuwa karamar hukumar Giwa bayan halartar bikin hawan daushe a birnin Zaria a ranar Lahadi, inda hatsarin ya ritsa da su da misalin ƙarfe 9 na dare. An ruwaito cewa ɗaya daga cikin tayoyin motar 'yan sandan ne ta fashe a ƙauyen Sako a Kidandan, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar mutuwar jami'an guda uku. Wasu uku kuma sun jikkata, inda aka garzaya da su zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu, a cewar majiyoyi. Hotunan da aka gani sun nuna jami'ai jina-jina, inda wasu suka samu munanan raunuka a kawunansu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, DSP Muhammad Jalige, ya tabbatar da afkuwar lamarin tare da yi wa jami'an da suka rasu addu'o'i da kuma fatan samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata. Hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta gurfanar da kakakin majalisar jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar nan, Right Honorable Bamidele Oleyelogun, a gaban babbar kotun jihar da ke Akure.
Ana zargin ɗan majalisar tare da wasu mutum biyu da yin zambar kuɗaɗe, zargin da dukkaninsu suka musanta. Lauyan hukumar EFCC Kingsley Kudus ya nemi kotun da ta ajiye mutanen uku a gidan gyaran hali na Akure a yayin da ake ci gaba da shari'ar. Ya ce duk da cewa mutanen sun musanta zargin da ake yi musu, har yanzu suna ƙarƙashin kulawar kotu a yayin da ake ci gaba da yin shari'ar. Lauyan waɗanda ake zargin, Barista Femi Emodamori, ya shaida wa kotun cewa a shirye yake domin fara shari'ar gadan-gadan. Ya kuma nemi kotun da ta yi watsi da buƙatar ajiye waɗanda yake karewar a gidan gyaran hali kamar yadda lauyan EFCC ya buƙata, yana mai cewa takardar neman belin da suka cike tana kan ƙa'ida. Ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin mutanen da yake karewa na fama da rashin lafiyar da ke buƙatar kulawar gaggawa. Daga ƙarshe dai alƙalin kotun mai shari'a Adegboyega Adebusoye ya bayar da belin mutanen tare da ɗage shari'a zuwa ranar 18 ga watan Mayu mai zuwa. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda wani bincike da aka gabatar a wurin taron gidauniyar masu ciwon sukari ya nuna cewa yin tattaki na tsawon mintuna 3 a duk rabin sa'a kan taimaka wajen daidaita sinadarin shuga a cikin jini. Binciken, wanda ya yi nazari a kan mutane 32 masu cutar hawa da wato da cutar sukari ta ɗaya type 1, ya nuna cewa sinadarin sukarinsu yakan ragu idan suka yi sassarfa ta ko kuma takaitaccen motsa jiki a cikin duk sa'a, wato duk sa'o'i 7. Gidauniyar masu ciwon sukari ta Birtaniya ta ce takaitaccen motsa jiki yakan taimaka wajen rage kamuwa da cutar. Akwai masu ciwon sukari kusan mutum 400,000 a ƙasar Birtaniya. Cutar dai na faruwa ne a lokacin da ƙwayoyin garkuwar jiki suka aukawa sinadarin insulin da ke samar da ƙwayoyin halittun jiki a tumburkuma. Hakan yake sawa tumburkumar ta daina samar da sinadarin insulin, lamarin da zai janyo ƙaruwar sinadarin sukari a cikin jini. Ana buƙatar mutane da su riƙa shan maganin da zai taimaka wajen samar da sinadarin da insulin, wato sinadarin na insulin akai-akai. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kira ga ƙasashen duniyar nan da su ninka kuɗaɗen da suke bayarwa domin yakar cutar zazzaɓin cizon sauro domin kawar da ita. WHO ta ce kaso 96 cikin ɗari na mutane 619,000 da suka mutu sakamakon cutar a shekarar 2021 a nahiyar Afirka suke. A saƙon da ta aike a ranar Malaria ta Duniya, daraktar hukumar mai kula da shiyar Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ta ce cutar malaria na da saurin yaɗuwa da ninki 6 zuwa 20 fiye da sauran cututtuka a yankunan da cutar ta fi kamari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 25 ga watan Afrilun kowace shekara domin ƙarfafa yadda za a yaƙi cutar malaria a duniya. Dr. Moeti ta ce yunkurin da aka yi ya taimaka wajen rage adadin mutanen da ke mutuwa sakamakon cutar a nahiyar Afirka tun daga shekarar 2000 zuwa 2021. Ta ce akalla ƙasashen Afirka 28 ne suka bayyana sha'awarsu ta fara gabatar da allurar rigakafi ko allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro da aka samar. A nan kuma an samu ƙarin mutane 23 da suka mutu sakamakon harbuwa da cutar sankarau, tare da mutane 212 da aka tabbatar cewa sun harbu da cutar a cikin jihohi uku na ƙasar nan. A wani sabon rahoto da ta fitar a ranar Asabar, Cibiyar Yaƙi da Cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce adadin waɗanda suka harbu da cutar ko kuma suke harbuwa da cutar a kowane mako a lokacin da ta yi binciken daga ranar 27 ga watan Maris zuwa 2 ga watan Afrilu sun kai kaso 8 cikin 100. Rahoton na cibiyar ya yi nuni da cewa jihar Jigawa a arewa maso yammacin ƙasar nan ce ke da kaso 62 cikin 100 na waɗanda suka harbu da wannan cuta, a yayin da Yobe da Adamawa a Arewa maso gabashin Najeriya, inda aka samu mutane huɗu da suka harbu da cutar a kowannensu, na da kaso 17 cikin 100. Cibiyar ta ce daga cikin mutane 23 da suka mutu sakamakon cutar, 17 daga Yobe ne, a yayin da tara suka mutu a Jigawa. Nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa yawan masu amfani da intanet a Kano ya kai mutum miliyan 8.5. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce layukan wayar salula miliyan 222.6 ake da su a ɗaukacin Najeriya a ƙarshen shekarar 2022. Alƙaluman sun yi nuni da cewa an samu ƙarin layukan wayoyin salula miliyan 27.1 a kan miliyan 195.5 da ake da su a ƙarshen shekarar 2021. Hukumar ƙididdigar ta ce ta fitar da alƙaluman ne a cikin bayananta akan masu amfani da wayoyin tarho a cikin wani rahoto na watanni ukun ƙarshen shekara ta 2022. Rahoton ya kuma ce jimlar masu amfani da intanet sosai ya kai mutum miliyan 154.9 a ƙarshen shekarar 2022, idan aka kwatanta da miliyan 142 da ake da su a ƙarshen shekarar 2021. Game da ƙididdigar masu amfani da wayoyin salula a tsakanin jihohi, rahoton ya nuna cewa Lagos ce jiha mafi yawan layukan wayar salula da kaso 26.5 cikin 100 a ƙarshen shekarar 2022, sai jihar Ogun da ke biye mata da miliyan 13. Kano ce jihar da ta zo a mataki na uku da layukan wayar salula miliyan 12.4. Rahoton ya nuna cewa jihar Bayelsa ce mafi karanci a layukan wayar salula da miliyan 1.6, sai jihar Ebonyi mai layukan waya miliyan 1.9, akwai kuma jihar Ekiti mai layuka miliyan 2. Haka zalika ya nuna cewa jihar Lagos ce mafi yawan masu amfani da intanet da mutum miliyan 18.7, sai jihar Ogun mai mutum miliyan 9.2, sai kuma jihar Kano mai mutum miliyan 8.5. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce ya kashe sama da dala biliyan 1 da miliyan 100 a kan aikin shimfiɗa bututun iskar gas daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano. Babban daraktan kamfanin, Malam Mele Kyari, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a sa'ilin duba aikin a jihar Kogi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan NAN ya ruwaito. Mele Kyari ya ce kamfanin zai ci gaba da samar da kuɗaɗen gudanar da irin waɗannan ayyuka da yake gudanarwa mataki-mataki. Ya ƙara da cewa NNPCL na ƙoƙarin duk da cewa shi ke ɗaukar nauyin gudanar da aikin. Kawo yanzu dai NNPCL ya kashe sama da dala biliyan 1 da miliyan 100 a kan aikin, kuma abin farin ciki, kawo yanzu babu wani aiki da muka jingine. Ya ƙara da cewa kamfanin a shirye yake wajen ganin ya samar da ayyukan more rayuwa a ƙasar nan ta hanyar haɗin gwiwa da gwamnati da hukumomin gwamnati da sauran ƙungiyoyi domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa. Daga fannin labaran ƙetare kuma, dubban mutane ne ke ci gaba da tserewa daga ƙasar Sudan. Saudiya ta ce jirgin ruwa makare da farar hula su 1,700 ya isa ƙasar ɗauke da 'yan ƙasashe sama da 50. Wannan dai shine aikin ceto mafi girma da Saudiyar ta yi a ɗan tsakanin nan. Birtaniya ta ce jirgi na biyu ɗauke da 'yan ƙasar ya sauka a tsibirin Cyprus, a yayin da wani jirgin soji ya tashi daga filin saukar jiragen sama na Larnaca.
Su ma ɗibar fari na 'yan ƙasashe kamar su Faransa da Jamus da Koriya ta Kudu da Japan sun yi nasarar kwashe mutanensu daga Sudan. Sai dai wani abu da masu aikin ceton suka nuna damuwa a kai shine yadda 'yan asalin Sudan suka rasa tudun dafawa, ba su san inda za su nufa ba domin tsira daga wannan bala'in yaƙi. Jami'an tsaron Turkiyya sun kama mutane 110,000, wato sun kama mutane 110 a bisa zarginsu da alaƙa da ta'addanci makonni 3 kacal kafin kaɗa ƙuri'a a zaɓen ranar 14 ga watan Mayu, wanda ake sa ran zai tsawaita wa'adin mulkin shugaba Recep Tayyip Erdogan da tsawon shekaru 10. Bayanai sun ce jami'an tsaron sun kai samame ne a sassan larduna 21, cikinsu kuwa har da yankin Diyarbakir da ke kudu maso gabashin ƙasar na Turkiyya, wanda kuma mafi rinjayen mazaunansa Kurdawa ne. Sai dai ƙungiyar lauyoyin yankin Diyarbakir ta ce adadin mutanen da ake tsare da su ya kai mutum 150, cikinsu kuma har da lauyoyi 20 da 'yan jarida 5 da 'yan wasa uku da kuma ɗan siyasa guda. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta TRT ta ruwaito cewa 'yan sanda sun cafke mutane fiye da 100 ne a bisa zarginsu da tallafawa haramtacciyar ƙungiyar Kurdawa ta PKK. Kamen ya kuma shafi wasu da ake zargi da aikewa da kuɗi zuwa ga ƙungiyar ta PKK ta hannun wasu ƙananan hukumomi da ke ƙarƙashin ikon babbar jam'iyyar adawa ta Turkiyya HDP. PKK, wacce Amurka da Tarayyar Turai da Turkiyya ɗin suka sanya ta a cikin jerin ƙungiyoyin ta'addanci, ta shafe gwamman shekaru tana fafatawa da sojojin gwamnati da zimmar neman 'yancin cin gashin kanta ga tsiraran Kurdawa. Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan gaban Girona Valentin Castellanos ya zira ƙwallaye huɗu rigis a ragar Real Madrid, wani abu da zai iya haifar wa Madrid ɗin da koma baya a fafutukarta ta lashe gasar La Liga a bana. Castellanos yana zaman aro ne a Girona daga New York City, ya jefa ƙwallo ta farko ne da a minti na 12 da take wasa, kafin daga bisani ya ƙara ta biyu a minti na 24 da fara wasan. Vinicius Junior shine ya farke ƙwallo ɗaya a minti na 34 bayan kwaso masa ƙwallon da abokin wasansa Marco Asensio ya yi. Castellanos ya ƙara ƙwallo ta uku a minti na 46 kafin daga bisani ya ƙara ta huɗu a minti na 62. Lucas Vazquez ya ƙara zirawa Real Madrid ƙwallo ta biyu a minti na 85, kuma da wannan sakamakon ne wasan ya ƙare. Yanzu dai maki 11 ne ke tsakanin Real da Barcelona da ke jan ragamar gasar ta La Liga, kuma duk da hakan ta fi Barcelona ɗin yawan buga wasanni. Real Madrid za ta fafata da Manchester City a gasar Champions a matakin wasan kusa da na ƙarshe nan da makonni 2. Castellanos zai shine dan wasa na farko da ya ci Real Madrid ƙwallo huɗu a cikin sama da shekaru 75 a gasar La Liga. Rabon da ga hakan ta faru tun a ƙwallo biyar da Esteban Echeverria na Real Oviedo ya ci Real Madrid a shekarar 1947. Liverpool na son ɗauko ɗan ƙwallon tsakiya na Manchester City wato Kalvin Phillips da bazara, kuma ɗan ƙwallon duniya mai shekaru 27 na ƙasar Ingila yana da damar tafiya, inji jaridar Star. Chelsea za ta tattauna da maharin ɗan ƙwallon Belgium Romelu Lukaku, wanda ya tafi zaman aro a Inter Milan, inda za ta tambayi ɗan wasan mai shekaru 29 ko yana son komawa ƙungiyar tasu a ƙarƙashin sabon kociyan da suke son ɗauka Mauricio Pochettino, inji jaridar Telegraph. Kociyan wucin gadi na Chelsea Frank Lampard ya ce a shirye yake ya yi magana da Pochettino game da rukunin 'yan wasan da ke bugawa ƙungiyar domin taimakawa miƙa ragamar kulob ɗin da ake sa ran ga sabon kociyan ɗan ƙasar Argentina ya tafi sumul kalau a cikin nasara, inji jaridar Evening Standard. Tottenham da Chelsea da Manchester United na shirin daka wawa akan ɗan wasan tsakiyar Portugal mai buga Fulham Joao Palhinha mai shekaru 27 a wannan bazara, a cewar jaridar Football Insider. Chelsea na sha'awar ɗauko golan Kamaru Andre Onana mai shekaru 27 daga kulob ɗin Inter Milan, kuma da yiwuwar za ta yi amfani da golanta na ƙasar Sipaniya.
Kepa Arrizabalaga mai shekaru 28 a wani ɓangare na cinikin, inji jaridar Gazzetta dello Sport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.